Aure ibada ne, babban al'amari da Allah ya ɗaukaka.
Dama abin da yasa nake ta jinkiri ka zo har ka zo yanzu, bayani nake so ne ma. Akwai 'yar gurin abokina, yarinyar ita nake so haɗa ka aure da ita. Yarinyar ga diri na ya mace, ga kyau, ga zubi, ga haske. Saboda mutanen da suke son yarinyar nan suna da yawa.
Gaskiya baba, ni Ladidi nake so.
A'a, a'a, kaɓi gaddama da kai. Yarinya akwai samari da yawa da suke zuwa gurinta. Ka gani? Akwai su tarore su wannan wanka sisi duk suna da motocinsu. Yawa, magana wannan gidan baro da kake ta zakewa kana Ladidi take kowa.
Gaskiya, gaskiya baba, Ladidi nake so wallahi.
Ladidi kake so?
Wallahi Ladidi nake so ba.
Kakka ja mana abun kunya. Kakka ja abun kunya. Saboda kaga ita, kaga shi rabo da kake ganin sa, asalinsu ai maye ne. Kwarai kuwa. Ai mayu ne. Barau da kake ganin sa shine ya kashe kakanka. Mahaifina a. Magana ce ta gaskiya. Duk wani abu da kake yi kallon ka nake. Da ka je ka kwaso mana mugun iri. Gwara in fito fili dai in gaya maka. Dan shi ya tsallaka inuwar kakanka. Sai gashi ya mutu. Ka gani? Abin da nake ta gaya ma kenan. Yasa nake ta gaya ma ka rabu da ita. Ana neman maka mafita kana ba yau za ka je ka hallaka kanka, ka hallaka rayuwarka. A gona don in gaya ma kawai ya je giftawa tsallaka inuwar kakanka, kaka babana, inuwar sai ya tsallaka kawai ya faɗi. Saboda tsohon maye ne ai, saboda kana da in kaya ne a jikinka tsirara zai dinga kallon ka. Yasa kaga ba na son haɗa zuri'a da su.
Ango, ango, ango.
Kai dai ƙyale ango, sai dai ango. An dai kaga na zo majalisar nan gidan bulo ina zuba hamma. To ka san cewar akwai raguwar wani abu a gida da ban samu. Ka san gidan bata kwanta ba.
Haka dai za ka yaƙuri ka zauna.
Ko dai ka ga miƙa nan, ko ka ga hamma kala kala. To a gida bata sami yadda ake so.
Daushe.
Wannan yaro, na'am.
Akwai matsala.
Kai. Kai da Allah kawai kiyaye. Amma wannan rayuwa sai dai addu'a. Na tsaya na kasa tunani na gaba ɗaya ya kure. Yaro mun watsa mar koma mun yafa mar tarko har yanzu tsallakewa yake yi.
Ka ji man, matsalar nan ita ce. Yaron nan kaga dai mun duk wani abu da za mu yi mun yi tanadin da mun shirya mas abun nan tarkan mu yaƙi kama.
Yaro, wannan yaro ya watsa mana shiru. Mun yarfa mar tarkon nan, mun watsa tarkon nan, mun watsa mar koma tsallakewa yake yi. Mun yarba mar tarko iya tsallakewa, to amma duk da haka fa har yanzu fa akwai sauran tarkon da za mu kulla fa.
Eh, kana ji na Daushe?
Ina jin ka.
Shawara nake so in ƙara bayarwa ta biyu.
To, ai ka burge ni kake. Ka san ni duk lokacin da hikima ta ta ƙare, to kai nake samu. Sai ka buɗe min kwanyata, ba za mu taɓa ƙyale shi ba.
Kana ji na?
Ina
Daushe. Wa'annan matan naka. Sauran matan nan duka ka sauke mu saboda mu tara hankalinmu waje ɗaya kan wannan harkar ta hajiya.
Mata na wai?
Yi mana, ka sake su kawai.
Kamar
Kamar yadda na gaya ma, ka sauke musu. Ba don komai na gaya ma wannan magana ba. Saboda mu samu ka haɗa hankalinmu guda. Ka zamanto ka haɗa ka hankalinka akan wannan matar. Ka gane? Saboda kar ka je ka jefa ƙwallon cikin raga. Wa'ancan matan su dawo kuma su zo su yi gaba ka matsala.
Wai kana nufin kawai in yi saki?
Duk ka sake su, me amfanin su?
Yan tattara hankali na guri guda kenan.
Abu ɗaya.
Ƙwarai Wallahi tallahi ni ta inda kake burge ni Yanzu abin da za yi.
matar. Shikenan.
Wannan fa ka bani shawara mai kyau.
Shine.
Har mu je sai na jefa ƙwallo na a raga wannan su da su yi min fancale. Wani abu fa da muka yi da kai fa nake mantawa.
Abin da nake hange ma kenan.
To yanzu abin da za yi, tunda ka ban shawara akan maganar saki.
Eh.
Yanzu abin da za yi, Rufa'i mai kafi zabo ya fito?
Eh.
Nan Rufa'i mai kafi zabo dole sai na samo takarda a gurin su tsallake.
A'a. Hannarin me kake yi? Duk abin da na san zai zo zai yi amfani. In dai a kanka ne. To ina tana da sa. A tana
Kai, kana burge ni wallahi tallahi.
Abin da nake so gaba ɗaya sai ka ce min gashi.
A to ai shi ne.
Wallahi burge ni kake yi. Wallahi ni a duniya gaba ɗaya ban taɓa ganin mutumin da yake ƙauna ta tsaba irin ka.
Haba Daushe.
Abin da nake so kai gaba ɗaya sai ka ga kafin.
Na tanade shi. Ai ba na son ka samu damuwa ko.
Yawwa tam. Wannan littafi ne mai kwari.
Na yaro na ne, rubuta masa na zo na.
Yawwa. Yau nawa ga wata?
Yau 16. Jaraba rana da 16.
16 ga wata da rabin rana.
Da ce a yana.
Wannan da ce da rabin rana. Kaga na zagaye.
Yau.
Na gama da kwanan wata.
Da rabin. Yau.
Rabin. Na gama da kwanan
Yayi. To.
Ni Daushe. Ni Daushe. Na saki Katime. Na saki Katime. Yar fucika. Ni Daushe. Na saki Katime. Yar tsana. Saboda wulaƙanci da cin zarafi da rashin sanin mutuncin miji. Mai wannan suna ita ce Salma.
Haka.
Salma saki nawa ya kamata?
Uku.
Na saki Salma saki.
Haka.
Wato ita ce Salma.
Salma ba?
Eh, Salma ba?
Eh.
Sakin nawa za a yi? Ni na saki Salma ɗai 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 har saki uku.
Shikenan.
Guda uku na zagaye.
Shikenan.
Na ƙare ai ko?
Sa hannu.
To, sa hannu ko? Na sa.
Ka gama sa?
Wannan ko a kwamfuta aka ɗora za a ga na ɗoɗar ya zauna.
Wannan Ko tura ne wannan rubutun naka ya Sai sun ma kyauta.
Shi kenan. Domin yadda na sa hannun nan ko kota aka kai ko a kwamfuta aka ɗora za a ga na iya rubutu. Kaga yanzu idan ne wannan na gama da kowa.
Eh, eh.
Zan tara hankali na guri guda.
Shi ne abin da nake gaya ma.
Wannan gaskiya.
Eh, sai mu san me ya kamata ne mu ɗora.
Wannan haka yake. Da ni da amarya ta Hajiya mu bararraji. Wannan shine daidai.
Shi ne magana.
Eh, kaga mai mun komai. Allah ya saka maka abin da kake mu. Wallahi.
Yanzu kaga ka sallami kowa.
Mu kowa.
Eh.
Daɗi nake ji abubuwan da kake mu. Ni da abin da na isa na biya ka.
A'a to dama.
Yanzu abin da za a yi zan koma gida.
Shi ne magana.
Na gode.
Eh, abin da
Yanzu abin da za mu yi bari in garzaya in koma wajen amarya.
Eh, yanzu.
Kai in barka a gidan bulo ko?
Eh, ina gidan bulo.
Amma a yau wasu sun mai da aure wasan yara, suna yin shi ba dan Allah.
To alhamdulillah. Hankali dai sai ya kwanta, magana nan a ƙale ta gaba ɗaya an yi an gama. Ai komai yana da ƙarshe. An ƙare kat. Ai, ne sai da na tunzura shi ne da shi. Sannan ne Allah ya taimake ni neman wani. Wallahi ya ba da abas.
Alhamdulillah.
Sai da ki maimaita.
Kai, Baby, kai ƙoƙari fa.
Baby. Yanzu sai magana ta
Baby fa sai na yi irda. Wata 3 zan yi da
Yadda kar fa ki manta wata ɗaya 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 har bakwai kika yi a gidan kuwa. Ko kina yin amai ne?
Abin da shari'a ta tanadar shi za a yi.
To haka ne. Yadda ta shari'a ta tanada haka za a yi. Ko? To shi kenan. Ai abin da shari'a ta tanada. Shi ne daidai dama ai. Ai mun abin mana. Abin mana.
Me kenan?
Wani ai mun abin mana.
Me kenan?
Ai mun abin.
Me kenan?
Shi mun abin. Mun abin mana.
Me kenan?
Ai mun abin na ce.
Me kenan?
To, dan murmushi mana.
To.
In aka ce da ai abin ki gane wani kenan.
To ba kai ba ne ba.
Ai na ce ai mun kawai shi ne kawai. Kawai dai idan an ce ai abu ai kawai kenan. Hakan ma zai. Kin san ke ce a cikin zuciya koyaushe sai abin da kika yi da ita yi.
Yasa ki ganin na rikice kawai a zo a ba da takardar nan duk yadda za a yi a karɓe ta sai da ni gashi nan dai komai ya farko. Yanzu dai haka za a yi haƙuri a tabbatar da abin shari'a ta tanadar.
Na gode.
Yana aure ba tare da sanin darajar auren ba. Aure sunnar ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam.
Ladidi, hakika na san abin da ne ban kyauta ba. Na yi kuskure, dan Allah dan Annabi ki haƙuri, ki yafe mu.
Ahmad, kuskure dai. Sai yanzu ka zauna kai tunanin kai kuskure abin da ka mun? Tun da can baka zauna kai tunanin abin da ka mun kuskure ba ne, Ahmad. Sai yanzu ka ce mun kai kuskure? Ka riga ka makara yanzu. Ka riga ka makara. Ina da wanda nake so. Ina da wanda zuciyata take so. Kuma a yanzu ba zan iya rayuwa babu shi ba. Ba zan iya haƙura da soyayyar shi in dawo soyayyar ka ba.
A'a Ladidi, kar ki mun haka. Wallahi tallahi miki Allah ban san inda zan samu.
Dan Allah dakata Ahmad, dakata. Ba zan ƙara yadda da kai ba yanzu. Ka manta lokacin da na baka daman na zauna na fifita ka akan kowa, na rabu da kowa nawa na zauna da iyakai kaɗai, na nuna maka soyayya. Hakan bai hana ka guje ni ba. Ahmad, in dawo in so ka yanzu. Ka manta irin azaban da ka gana wa zuciyata? Ka manta irin azaban da na sha kan rabuwa da kai? Baka san irin wahalan da na shiga ba ko? Ba irin roƙon da ban maka ba ka dawo mu zauna ka guje ni. Saboda baka san me nake ji a raina ba. A hakan na zauna dinga roƙon Ubangiji ya yaye min kuma ya yaye min ya kawo min wanda ya fi ka, don haka ba zan da soyayya da kai ba. Ni yanzu ina da wanda nake so, kuma ba zan iya rabuwa da shi saboda kai ba. Ka gane ko? Ba zan ɗan dakata. Ba na son wani rayuwa yanzu da kai. Wanda nake so shi nake so, babu yanda za in ƙara rabuwa da wani in ɗauke ka. Mai hali baya fasawa, ka gane ko?
Na canza hali, insha Allah ba kamar ni dai ba. Ladidi, dan Allah dan Annabi ki hau. Allah.
Dakata, ka daina haɗa ni da Allah da Annabi akan in dawo soyayya da kai. Ba zan ƙara yin soyayya da kai ba, Ahmad.
Ladidi. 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 Ladidi.
Ya kamata maza, aure ba don nuna iko ba ne. Aure ibada ce, alaƙa ce ta soyayya, kulawa da tausayi. Duk wanda ya yi wasa da aure, to yana wasa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk wanda ya raina wannan sunnar ya jawo kansa bala'i a duniya da lahira. Mu gyara, mu yi adalci, mu zama mazaje na gari. Aure alaƙa ce ta soyayya, kulawa ce da tausayi. Duk wanda ya yi wasa da aure, to lallai bai kyauta ba. Mu zama mazaje na gari, kwanciyar hankali a gidan aure. Wannan shine ainihin aure a musulunci. Sannan kuma mu zama masu aikata alkhairi.
Kai ka zo ka tara ƴan mata?
An gane. Baka da aiki.
Yau barka da.
An sa lafiya.
A lafiya kalau.
Eh.
Ba wani abu. Ana zargin ka a cikin wannan gidan naka. Kana sai da mugayen ƙwaya da sauransu.
A nan gidan?
Kware kwa.
A ranka da mu billahi da gidan nan RBC ba masu yawa. RBC ba masu yawa sun gidan nan.
To waɗannan da ka tara fa na me?
Ba maganar zargi.
RBC ba masu yawa. RBC ba masu yawa.
Kaga yalla bai.
Kabiro ba masu yawa.
Barau, kakkare na mana hankali. Da mu da mutanen unguwa ga sanan kana ganin su matasa su suka yi tunani suka kawo mana kara saboda kala lalata ka tara yara in ƙanana ka tara mata kayan shaye shaye kodin wiwi badalin kodin duk kana zuwa da mutane kai ka shiga jahannama Allah ya kai wa.
Lamba ɗaya.
Wannan kaga can wannan.
Ofisa. Caje gidan nan gaba ki ka caje shi. Ka ce dai ba komai ko?
Ya mayar da gidansa dandalin 'yan caca da kuma dandalin 'yan bariki.
Na ga alama kuwa. Kwarai kuwa. Na ga alama. Na ga alama. A ofisa ya kai? Ba komai? Caje su, caje su.
Tashi.
Huta.
Caje su.
Iska.
Ba komai a jikina.
Taba Ba mai caje ni.
Ɗaya, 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 ɗaya.
Zauna, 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 zauna. Zauna. Tashi. Iska.
Tashi.
Tashi, tashi.
Ya bugu, ya shi ya bugu.
Tashi.
Tashi. Allah sa ka kai mana fitsari.
Iska malam. Tango.
Ba wani
Gishirin ƙunshi ne kawai a jikina ma.
Ga ɗan iska. Tashi.
Abin su ba zai ƙare.
Tashi.
Ina da zauna da Allah. Kai mana fitsari.
Me?
Zauna.
Me wannan?
Gashi na la.
To kace baka sai da komai. Ga ta naji.
Daga? To. Eh.
Ita wannan din.
Eh, to.
Ofisa. Kama shi.
Kadare.
Kama shi mu tafi da shi.
Kai na?
Kamo shi. Tashi wannan.
Kai ne.
Kai. Ku tashi.
Ya haifar masa da tuggu saboda wata maƙarƙashiya, duk da cewa ba aikin Allah yake yi ba, aiki ne na asha, wato tara 'ya'yan mutane da kuma mata a cikin gidansa na aure. Wannan wani irin magidanci ne?
Gaskiya Ladi, dole ne na yi rayuwa da ke. In dai ana neman kuɗi don biyan buƙata, to za su biya mun buƙata a kanki. Dole sai na yi rayuwa da ke. Kowace hanya zan yi amfani da kuɗi domin na same ki. Na ci alwashi, na ɗau kaina alƙawari in dai a kanki ne, babu abin da ba zan iya aikatawa. Duk da dai bawa yakan ɗora kansa son rayuwa da wanda yake so, ko da shi baya son rayuwa a kai shi. Zan tirsasa kaina. Da dai ba san kira ta su. Sun yi kuɗi, da rintsi, duk wahala. Sai kin zama tawa, duk rintsi duk wahala. Na ji a zuciya na ina son ki, ina son ki.
Akwai babban darasi da kuma ƙalubale a rayuwa wajen mu'amala da al'umma a kowace siga. Wannan shi kuma ya shiga wani tarko na soyayya wacce ake shirin yi masa sagegeduwa, ko kuma in ce biyu babu, domin kuwa bai yi bincike Wanda Musulunci ya tanadar ba a yayin fara neman auren, sannan kuma ba a bi hanyar da ta dace ba wajen neman wannan aure.
Barau! Kamfani ya cika can. Kamfani ya cika. Barau ya gari. Zuwa ne, a'a, kai, ke haka 'yan sandan suka yi ma.
Da wani ƙato ya ɗaga ni sama. Ya ce magana na ki da ya ɗaga ni sama nuna Allah. Ya fiye da hannun ƙasa. Ya fiye da hannun ƙasa.
Eh.
Sai Nasarawa. Asibiti.
To yanzu kai, yanzu Barau, kana nufin kai yanzu an ci bari ke na kama guda? Ya za ka yi ba?
Yanzu ne kamar wannan. In na takura masa ɗaya ka zai gani.
Ba wai wannan ba.
Shi.
Laushi, ai shi yayi masana. Duk da ka ga na riko duk ina sana'a. Kan ɗan da shi.
Me ne ya masa?
Ya za ka yi masa?
Allah ya saka mu kawai.
A'a, ai ko ina da layin da zan ɗora ka.
Ba ne ba ba.
Rufawa. A je su ko ina.
Ya zama.
Harka ce ta science.
Ya aka yi?
Lafiya lau.
La ilaha illallah. Ni ma albarka. Ni ka game mun komai. Ta nan zan fanshi shi na wallahi.
Shi kenan. Ai abin da ya ba daidai shi kenan.
Wallahi.
Shi kenan. Na'am.
Na. Ko sun ne? Ko sun ne?
Wannan kai ne ba.
Ita suka yi.
Kai ka sani kai ma. Allah ka sani. Ai haka. Allah. Ka sani kai ma. Allah ka sani.
Sabon zubi ne.
Akwai kayan arziki. Allah wallahi. Wannan kayan arziki haka.
Ogari, ogari take.
Wannan ɗin. Kawo gyara.
Tafiya. Sai ranka.
Eh. Ka tafi da daɗewa a tuta.
Wuta ne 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 Amerika ke ita.
NS. Sai ya yi. Ya ga ba ka da abu da yawa.
Ƙaramin arme. Ƙaramin arme.
An haɗa baki an turo masa 'yan sanda, amma kuma ga shi ya zagayo domin yi masa munafurci. Wannan mummunar ɗabi'a ce a rayuwa. Shin kuna ganin abin da ya yi ya dace? Shin shi wannan ba zai wa'azantu ya daina tara mutanen banza a gidansa ba, ko shi ne sana'ar tasa?
Yawa, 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 sa, yawa. Akwai.
Ki haƙuri. Abin da zai fito da ba lallai ba ne. Ba hakan ba yana nufin cewa yaudara ba ne cin amana.
Me kake nufi? Me kake ƙoƙarin faɗa min? Faɗa min in ji, me kake ƙoƙarin faɗa min?
Shamsiyya, a raina na ji ba na son ki yanzu. Tabbas zuciyata ta kamu da makauniyar soyayya da ba zan iya ci ba da su. Tabbas na rayu da ke a da, wallahi na amsa. Amma kin san an ce ba da
Wallahi ban san ƙaddara ba. Ban san ƙaddara ba.
Zuciyata ne Ladidi take so.
Ba na yi haka ba ne don cutar da ke. Na bar ki lafiya. Ki yi haƙuri.
Tafiya za ka yi yanzu?
Wannan yaudara ce ko kuma ƙaddara? Ya yaudare ta, ya ɓata mata lokaci, yanzu kuma ya ce baya son ta, wata yake so. Sannan kuma yana kiran ƙaddara, ita kuma kuskurenta wai bata san ƙaddara ba. Rashin yadda da ƙaddara rashin imani.
Yawwa, Alhaji, wannan ita ce nake gaya ma babu.
To.
Eh, kajiya, kamar yadda na miki jawabi, wannan shine mai gidanmu, Alhaji Barau. Saboda haka kamar yadda muka yi magana da ke a baya, an gama komai, sai na ce bara in kai ki ya ganki ko ganki. Ina haɗa cikin arzikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Yau ga sai an jima.
Madalla.
Gwagwato zan tafi.
Na'am.
Wannan shine Alhaji Barau. Iyaye.
Banda abin ka ja'irin yaro, ai ka ji a gurin shi ko?
Hajjaji. To bari an tafi. Sai an jima, sai oga. To shi ke nan.
Madalla, sai ka ji ni.
Eh, sai oga.
Madalla. Yaya gidan?
Ina wuni?
Ina gaji.
Ya yi ne kalau.
Madalla.
Sannu Alhaji, yau lafiya kalau. Alhaji, Alhaji.
Ɗan kasuwa ne.
Allah sarki.
Ai a kasuwar Kurmi.
To.
Daidai ɗan mota.
To, jikin masu sai da kwallayen nan ko?
Madalla.
Yawwa.
Nan gurin.
Ikon Allah.
Mu muke sai da kwalabe haka.
Eh.
Kwalabe.
To.
Sai turaren wuta.
Na gane.
Su injin taliya.
Haka fa.
Duk na shigo da su.
Ah, alhamdulillah.
Wallahi. Ko kace yaya maganar iyali, kina da yara ne?
Ai shi kadai ne. Shi din ma sai ya wata 6 wata 7 bai zo ba. Eh.
Suka ce ba ki kika haife ba?
To Alhaji, ai ka san ya tafi ba fituka ne. Wallahi dina ake a nan makotan mutum jiya. Suke abu ɗaya da yake auren ya suke yi ake ta shashewa.
Mu ma in za a yi namu ai cashewa za a yi.
Haka ko Alhaji?
Wallahi kuwa.
Ah, to ai shi kenan.
Na kudu.
To yanzu kamar yaushe kake so a zo a ɗaura auren nan?
A ni ko an jima ma sai a zo a yi.
A to shi kenan ai.
A to.
Ni ma da ba na gaji da wannan zaman kai kadai cin.
To saboda
Amma dan sha'i Allah na to abin da ya fi sha'i ma ba a girka maka ba. A matsayin ka na mai gida?
Wallahi tallahi.
Ai komai kake so za a maka.
Masha Allah.
Eh.
Masha Allah. Ai abin yayi.
Ni mana.
Alhamdulillah.
Wallahi.
Buri na ya cika.
To alhamdulillah.
Wallahi buri na ya cika.
Masha Allah.
Wallahi tallahi. Ya kamar ina ya ce miki.
To fa wannan ake cewa rikici cikin rikici. Shin me yake shirin faruwa ne? Wace mata aka kawo masa, sannan kuma wace irin ƙarya ya sharara mata? Wannan kuma ya shiga tunani da sarƙaƙiya duk akan soyayya. Ko shi ma dai ya kama ƙafar wala ne, ko kuma ita ce ta kafa ƙafar wala? Yanzu dai gashi an saka shi a cikin tunani mara ɓullewa. Shin wane yanayi yake nema ya shiga? Idan so cuta ne, haƙuri magani ne. Wannan karin maganar Hausawa kenan wanda suka daɗe suna yin shi a koda yaushe. Wannan shiri akwai babban darasi a cikinsa, akwai kuma abubuwa na ƙalubale wanda ya kamata mu kalla, mu ɗau na alkhairin mu koyi da su, mu ɗauki na shari mu zubar da su, kada mu yi amfani da su. Domin ita rayuwa muna yin wannan shirye-shiryen ne domin ilmantarwa da kuma faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa.
Don wallahi na rantse sai na yi soyayya ko da ba kya so. Saboda rayuwata da ke aka gina ta. Kuma ni na san cewa sabida ni aka yi ki.
Yaya?
Ina gajiya? Ya gari? Ya ake ya gari? Madalla. Na ga 9,000. Wannan ba ta da kyau. Wannan dai mara kyau ce.
Ba mara kyau ba ce.
To.
Sabon kuɗi ne da aka ƙaddamar da su shekaran jiya.
Au, to, haka ne. Au, to, ai ka san mu ba hawa yanar gizo-gizo muke ba, shi isa abubuwa duk suke barin mu. To, haka ne, na me wannan?
Yauwa, wannan kuɗin auren Ladidi ne.
Auren Ladidi?
Eh, na kawo maka.
To, haka ne. To, amma dai gaskiyar magana, shi mahaifinta yana nan ba shi da lafiya. Yana nan a kwance ba shi da lafiya, baya jin daɗi. Gaskiyar magana kenan.
To shikenan. Yanzu ka ciri ₦2,000 a ciki ka bani. In Allah ya tashi kafaɗarsa sai na kawo masu yayi.
To, Ɗau dubu.
Ka ɗau 2,000 ka sha.
Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.